Sannan kuma shi musulunci fa, kasuwancin da ake a shari'a amintacce, ba a wani kasuwanci da ake ba da wani fixed profit, fixed wani ƙayyadajjen kuɗi na riba. A'a, ita kasuwa tana iya sama, tana iya ƙasa. In na ba da 500,000 ana juyawa, watakila wata ran a bani ribar bayan wata 2, wata 3, a ban ribar 20,000, 30,000, 200,000 ma mumkin in kasuwa ta yi. Wani lokacin ko ba riba. Duk kasuwancin da kaga an ce duk sati, duk wata sai an baka ribar kaza tsayayyun kuɗi, to kasuwancin banza ne kuma ya saba shari'a. A ƙa'ida yanda ake yi, mudaraba mode of trading ake yi. Ka ba da kuɗi, wani mai juya kuɗi ya je juya abinda aka samu a ƙarshen wata ko wata 2 ko 3 ko wata 6, sai a buga, sai a fitar da percentage, a raba riban nan kashi 3, kai mai kuɗi ka ɗau kashi 2, mai juyawa ya ɗau kashi 1, ko mai juyawa ya ɗau rabi, kai ka ɗau rabi, ko kuma duk yadda kuka ga dama kuka yi. Idan 1,000 aka samu, yana da 500, kana da 500. In 100,000 ne, yana da 50, kana da 50. In miliyan 100 ne, yana da miliyan 50, kana da miliyan 50. In a haka kuka yadda. Amma wani ya karɓi kuɗin ka ya ce wai duk wata zai baka wani tsayayyen kuɗi. Wani kasuwanci ne wannan wanda kullum ɗin sai an samu riba? Dole a faɗi, dole kasuwa ta yi ƙar. Kowa ya sani, kowane kasuwanci ka sani, akwai lokacin da akwai ciniki, akwai lokacin da babu ciniki. Don haka kuskure ne wannan. Hatta masu babura da mashin da ake yi da masu mota, na sai mota na bayar, kullum sai an bani balance 5,000 kullum, shi ma ba shari'a ba ne. Inda a ce direbobin suna da gaskiya da Allah, idan direba ya shiga ya zagaya zagaya, duk abin da ya samu, damun kun yi yarjejeniya, wani duk abin da ka samu kasa kashi 3, kashi 1 naka direba, kashi 1 na wani mai mota, kashi 1 na mota. Me amfanin kashi ɗayan mota? Idan taya ta fashe a ciki za a ɗauka, idan ta ci tafsilanda a ciki za a ɗauka, idan kai accident ka abin nan a ciki za a ɗauka. Ni kaga da na sayi motar ni ina ƙaruwa, kai da kake hawa motar kai ma kana ƙaruwa, ita kanta motar an ƙare ta. Wani zai ce a to idan ba ta yi komai ba fa, iyi nata ne, sai a sayar da ita sai a siyo sabuwa, ko a sayar da ita a ƙara a siyo biyu. Shine ƙa'ida a shari'a. Amma sai ka sai mashin sai ka ba wa wani ka ce kullum ya kama 2,000. Ko jiya na ba wa wani ɗan adaidaita sahu zai ɗauko mun kaya, nawa za ka kai mu? Dare fa yayi, ya ce 4,000. Na ce 4,000, sai na ɗan mota ta na loda kayana na je na kai da kaina. Mai 4,000 nan kar ka manta daga safiya watakila ya samu 15,000, amma ka san nawa zai kai mai gidansa? 2,000 balance. Ku yi haƙuri yan adaidaita sahu. Haka ne, ka ba wa yaro mashin kun yi kullum zai kama 2,000, amma wallahi zai iya ɗaukan kayan 5,000 ya je ya dawo, duka duka bai fiye ƙona man 1,500 ba in ma ya ƙona. To kai mai mashin ɗin da bai kai tashi da shi, to wataran kuma zai zo kuma bai je aiki ba, yana ciwon ciki. To kuma kai kayan alƙawari ka ce ba ruwanka sai an baka balance, da haka zai je ciwo bashi ko ma me zai kai kuɗin balance. Wani kuma tsayar da yake yi, tunda ka ce mai 2,000 zai baka ko 3,000, zai je ci uban aiki da mashin ɗin nan ya ƙone shi duk abin da zai yi a yini ya samu 15,000 ko 17,000. Idan ya dawo zai huta, tunda babur ɗin yana hannunsa, sai ya ce sojan haya kai kuma zo karɓa daga magariba zuwa 10:30 na dare, kai kuma za ka rinka kawo min 3,000, sauran ka je ka riƙe. Ka duba yinin tun daga farko har zuwa faɗuwar rana ya ci ta a banza, sannan kuma ya kashe maka babur daga magariban nan zuwa ƙarfe 10 dare ya ba wani, shi kuma zai je zagaya, shi kuma ma ke samu 7,000 shi ma. To tunda ba ku bi tsarin musulunci ba, dole ku ta ganin abin da ba kwa so. Da kuma yan haya purchase, ka ba shi a miliyan kaza, ka siye shi miliyan kaza, ka ba shi miliyan kaza. Wani dan haya purchase ya tara ya tara ya tara, sai da ya kusa biyan babur ɗin bai fi 150,000 ba, sai suka yi faɗa da mai gidan, sai ya ce na kwaci kana. Haka suke yayi. Sai ka kusa biyan bashir ɗin mashin ɗin, ba kana ga daren haya purchase ba ne ba. To tsari ne na zalunci aka yi shi dama, ba na daidai ba.
Da haka sai ku yi faɗa, sai ce ya ƙwace babur ɗinsa, ko kuma ya ga ana masa mummunan kulawa da babur sai ce ya karɓe. Ya fi ka ƙarfi, ka shekara kana tara mai kuɗi, ya ƙwace. Wani yana hire purchase ɗin, yana yi, yana yi, ya fi rabi, ya kusa biyan babur ɗin, saura bai fi wata 2 ya je haɗari ya faɗi ya mutu. Mai babur da ya zo yana cikin gado ne? Baya ciki. Mai babur ya ɗauke babur ɗinsa. Saboda kun gina abu ne ba akan tsarin musulunci ba, akan tsarin al'adar ku da yanda kuke so, shi yasa kuke ganin abin da ba kwa so. Da haka menene daidai? Shi mai abin hawa ya zama yana da amana, yana da gaskiya. Mota ce, tirela ne, babur a caɓa ne, a daidai sahu ne, ka ba wa mutum ka ce zan taimake ka ci abinci. Ce ka fita ka je ka nema, Allah ya baka duk abin da ka samu. Amma duk abin da ka samu ka ji tsoron Allah, kai da Allah, ka kasa kuɗin nan kashi uku ko kuma ka kasa shi kashi biyu, ka ɗau rabi ka bani rabi. Ya za a yi juye, ya za a yi gyara, wannan kuma ku daidaita tsakanin ku da shi. Akwai wanda suke tsari, idan an zo za a yi irin wannan, ka ɗau rabi in ɗau rabi, amma duk sati, duk a sati za mu ware kwana ɗaya, ni in haƙura kai ka haƙura, wannan kuɗin na babur ne, sai a ajiye akawun ɗin babur a sati. Shi kuma shine in taya ta mutu ko aka fasa ma gilas ko 'yan Karota suka dake ka suka fasa ma ka danja, a ciki za a ɗauka a biya. Kaga ka ci ya ci. Idan ka samu 10,000 sai ka ji tsoron Allah, ka cire na mai, ka bashi biyar, ka ɗau biyar, kaga ya amfana ka amfana. Idan 20,000 ka samu, mai babur ba ruwansa, kana tsoron Allah, ka amfana ya amfana. Amma in zo in baka babur in ce ka rinka bani 2,000, fasinjan farko da ka ɗauka, ka ɗauki wani Alaji ka kai shi airport ka sauke shi, ya zaro naira 15,000 ya baka, ya ce ɗan uwa ba lambar wayarka, 15 ya baka, kuma baka tausayi babur ɗin ba, ka je ka ci gaba da nema, ka tashi da wajen naira 17,000 ko 20 ko 30 a rana, ni ka zo ka ware mun 2,000 kawai ka tura mu akawun. Yanzu wani adalci ne? Na san na zunguro muku abin da yake damun ku. To menene daidai? A raba percentage, ɗau kashi kaza ba ni kashi kaza. Wannan shine daidai, babu kura a kan shi. Amma wanda ba wannan ba akwai kura a kan shi. Amma mutane gaskiya ba su yadda ba. Na farko, waye kake da amanan zaka sai babur ɗin a daidai sau naira miliyan 1 da wani abu yanzu, miliyan 2 ma, ka ɗauka ka bashi, ka ce wai ka bashi da Allah, wai ya je wai duk abin da ya samu wai a raba kashi uku ko biyu. Ha ba ba za su yadda ba. To wannan yasa da yawa mutane ba sa yadda su yi wannan tsarin. Amma wallahi ya fi riba ga direban, ya fi riba ga mai babur ɗin, ya ci halal ɗinsa. Ko mai mota, ka gashi wai 5,000 yake zai kawo maka balance, sai ya lodi dukan farko ya mata lodin 100,000, kai kuma ya ware maka 5,000. Ya je yana cin kawulek a gidansa da kaji lafiyayyu da cefane lafiyayye, kai kuma kana nan kana koran sauro. Matarka ta haihu, balance ɗin da aka tara ma na sati 2 daga naƙuda ta cinye su. Kana gadara kana da mota. A gyara. Da haka duk kasuwancin da za a yi percentage ake cirewa. Ga kuɗi na, je ka juya. Duk abin da aka samu na riba a ƙarshen shekara a raba, nawa aka samu, ka ɗau kashi kaza, an ɗau kashi kaza, haka ake yi. Idan albashi mai gidanka yake baka, to shikenan ba kuɗinka a ciki. Shi wanda yake ba wa yara albashi a kasuwa, idan yi lissafi wata 6 ko wata 3 ko shekara, abin da ake yi, abin da ya samu na alheri, sai ya duba cikin alherin da ya samu bayan albashin da yake basu, sai duba wannan ofishinsa, sai duba wannan aikinsa, da mai himma da mai amana da mai ƙoƙari, sai basu. Wannan ya bashi 500, wannan ya bashi miliyan 2, wannan ya bashi miliyan 1. Kaga ka ci albashinka kuma an yi lissafi ƙarshen shekara mai gida ya taimake ka. Wani a sai mai mota, wani a sai mai fili, tunda tare aka tara arzikin da shi. Ana samun alheri. Ƙaramin kasuwanci malam, aka yi lissafi a shekara sai ga an samu miliyan 7. Ƙaramin kasuwanci ƙarami, ɗan shago haka a je a dawo, sai ga an samu miliyan kaza. Akwai wanda duk sati inda ya buga a shagonsa lissafi sai ga ya tashi da naira 700,000 sati, 700, 650, in ba a yi ciniki ba 550. Wannan riba ce a sama kawai. To ya kaga idan an shekara, kuma ya kaga wannan mai shagon in yana ba da yaron nan 20,000 ne ko a wata ko wani abu, Kaga a shekara zai samu kuɗin da da yawa, watakila sai wa yaron nan fili na miliyan 5 ko ya sai mai babur na miliyan 2. Duk ba wani abu ba ne tunda shi ya tara kuɗin. Ku bi hanyar Allah ku huta, in ba ku bi kuma za a samu matsala.